Ni gaba ɗaya yanzu ban san yadda zan yi da mutumin nan ba wallahi idan ya zo. Duk kuɗin nan kai ka san shi na ɗauka na ba yarinyar nan, dan Allah dan Annabi yanzu me solution dan Allah mu nema.
Ai aikin nan kwata-kwata yau ta fitan mu a rai.
Ina maganan kuɗi kana magana aiki ta fita ma a rai.
Wallahi na wuni.
Wa alaikum salam. Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Kai sai yanzu ne kake zuwa gareji dun banda ka rena mutane wa yau?
Ga yau an yi ruwa tun safe.
Dun banda ka rena mutane wa sai yanzu ne kake zuwa gareji?
Mutumin nan ya zo mai motar nan.
Wani mutumi kenan?
Ya zo a fusace kamar ya ma ɗauka kamar zai rake ni.
Kai baka san an mara suwa ba kenan.
Cewa wajen sati ɗaya baka mota ka ce mai kuɗi baka gyara mai ba.
Inna lillahi wa inna. To idan ya zo daga yanzu ka ce mai an mara suwa.
Oga wayar naka.
Kai abin da na ce ma kawai ka tashi ka wuce ka bar nan ka ce mai an mara suwa da Allah. Kai kuma ana ta magana na ga sai dariya kake yi. Sai dariya kake yi. Yanzu wai mai mafita ne wai?
Ai mafita shi ne ka koma inda ka bada ka je ka amso su.
Ta yaya za in ba yarinyan can na mata harkan girma, harkan big boy, sai in je in karɓi kuɗi in ce ta bani kuɗi? Ka san ba girma.
To dan Alhaji.
Ka san me nake gani? Kamar na ga an ba Liti 100,000 kuɗin ringin nan da zai je siya.
Wata rigiman za ka ƙara ɗibowa.
Ai gwanda na karɓo rigiman na kashe maganan sojan nan, domin wannan ba imani gare shi ba, yakan iya karya na kan wannan abu. So nake yanzu insha Allah watan nan yana fita za mu je Dubai, daga Dubai za mu tafi Canada, daga Canada za mu shiga Ukraine in Allah ya kai mu.
Kai da su waye za ku je?
Insha Allah wannan ina son da waɗansu abokanai na ne, amma ke ma insha Allah kina ciki. Ke ma insha Allah kina ciki. Duk da na san baki taɓa hawa jirgi ba.
A ban taɓa ba.
Kin taɓa shiga airport? To za ki ga jirgi, za ki A'a, inda ake ajiye jirgi ne za ki ga jirgi, za ki taɓa shi kuma za ki shiga, za ki latsa.
Sunan mutum ne? Ayya. Ai ku ranar ban bacci.
Da Allah me zai hana ki yin bacci kuma?
Sannu da zuwa.
Salma, yau barka dai.
Yau san da zuwa.
Yau barka dai.
Yauwa.
Ko shi ne nan nan.
Eh.
Wato Allahu akbar. Ina wuni? Ina gajiya? Ya ƙoƙari? Madalla, na sabon labari. Ta ce ka bata kuɗi.
Haba wannan baba, ai ba wani abu ba ne dan an bata wannan, bai wuce kuɗin da nake shan fiye wata ba ko siyan toothpick ne na baku ai.
Kai? To, manyan kuɗi haka?
Baba to.
Kai, yaro ai da yanzu ka ganna ka kare.
A'a, wa zai kuma karya ka?
Yan gato da gora. Ai daga can nake. Na rantse da Allah. Na je an kulla min sharrin sata. Yanzu 10,000 ake bi na sai na biya dole.
Sata?
Na rantse da Allah.
To kai me ka sata ne haka aka zo ana so a kama ka?
Ba ni ba ne, shari ne. Yanzu 10,000 aka ce in ban kawo.
Baba waye har ya ganka haka, ga ka mutumin kirki babban mutum a
To, shari kuma ana so a ga ka wuta. Ba dole ma shari ba.
Baba ba zan yarda da wannan abin da aka ma ba, kaman kai a ce gidan da nake zuwa a ce an kama mahaifinta za a tafi da ita? Su waye?
Madalla. Madalla.
Abin da za mu yi.
Me yanzu ma zan je wai da in ci bashin 10,000 ne.
A'a, duk bai kai da nan ba. Bari in nemi wani abu zan baka.
Wallahi tallahi.
Amma ba su ma adalci ba, ga wannan. In ya so ka cire 10,000 sai ka ba su 10,000.
Saboda Allah yaro.
Sai ka kaka damu, kwanta da hankalinka. Baba Ba wani abu, ba wani abu.
Allah saka da alheri. Kai, ga ta nan amana.
Ba wani abu.
Amana.
Ba wani abu.
Amana.
Ya haƙuri baba, ya kai kuka ba, ban da kuka baba. Ya haƙuri, ya haƙuri. To sai an jima.